Ya waye, dukan duhu na yayewa.
A ranar Lahadin nan da ta gabata, tsofaffin ɗalibai na makarantar Ihya'us Sunna da ke unguwar Tudun Nufawa cikin garin Kaduna suka shirya wani gagarumin taro domin haɗa kan tsofaffin ɗalibai na wannan makarantar da kuma tattaunawa akan mahimman batutuwa. An gudanar da wannan taron ne a harabar wannan makarantar da ke unguwar Tudun Nufawa cikin garin Kaduna, taron da ya haɗa manya-manya daga cikin tsofaffin ɗalibai na wannan makarantar. To mu ma shirin Gari Ya Waye mun samu halartar inda aka gudanar da wannan taron, ga kuma kaɗan daga cikin yadda aka gudanar da jawabai.
Kamar yadda shugaba ya ce, waɗansu tuntuni sun yi ƙoƙarin su yi wannan aiki, ba su samu damar, Allah bai kai su ga cimma nasara zuwa irin wannan ba.
Abu ne da mun fara aiki a kai, ina ga wasu daga cikin set ɗinmu mun fara aiki a kai kamar yadda malam ya yi bayani, amma a wani lokacin sai ina ga zan ce shaitan ne ya zo mana sai muka gajiya, amma da na ga abin nan sai na yi farin ciki. Wayanda suka fi mu ƙarfi, suka fi mu niyya mai kyau, ina ga mu ne kila babu kyau, shi yasa Allah bai sa mun ci gaba da wannan abin ba. To alhamdulillah, malam ya ce mu na da kyau.
To daga bisani ne kuma aka kaddamar da sababbin shugabanni da aka nada na wannan sabuwar ƙungiya na tsofaffin ɗalibai na wannan makaranta na Ihya'us Sunna.
Ni na ɗau alkawarin da imani cewar zan gudanar da wannan ayyuka da aka rubuta a ciki za ku yi na ƙungiyan gamayyan tsofaffin Ihya'us Sunna.
Bayan kammala wannan taron ne muka keɓe wasu daga cikin sababbin shugabannin da aka naɗa da muka ji ta bakinsu.
Nana Awal Abdulmumin Dan Yaro. Muna ma Allah godiya ganin yadda abun ba mu tunanin haka ba. Mun tara ɗalibai wanda suka yi sauka sama da shekara 30 da suka wuce da wanda suka yi kwanan nan, duk ga mu nan a waje mun taru. To babu abin da ya kai wannan farin ciki.
Sunana Muhammad Aminu Rabiu. Gaskiya na yi farin ciki matuƙa sosai na ganin cewa an karrama ni don ganin ci gaban wannan ƙungiya, an bani wannan matsayi na sakataranci. To ina murna sosai, kuma insha Allah za mu kawo ci gaba a cikin wannan ƙungiya.
Sunana Malam Umar Usman. Wannan tana daga cikin rana wacce a rayuwata ba zan taɓa mantawa da ita ba. Dalili kuwa, wannan taro ne wanda muka daɗe muna muradi ganin shi.
Sunana Amina Ali Yusuf. Gaskiya ina farin ciki da kuma alfahari da wannan rana da ya kasance.
Daga bisani muka sake jin ta bakin wasu daga cikin tsofaffin ɗalibai na wannan makaranta na Ihya'us Sunna.
Sunana Aliyu Muhammad Bello. Gaskiya babu abin da zan ce sai dai in ce alhamdulillah, saboda na yi farin ciki fiye da yadda kake tsammani.
Sunana Fatima Habibu. Ai farin cikin yau baya misaltuwa saboda taro ne wanda ba a taɓa yin irin shi ba. Gaskiyar magana mun yi farin ciki.
Kuma muka keɓe shugaban wannan makaranta wanda ya nuna mana irin farin cikinsa.
Sunana Habibu Yusuf. Ina matuƙar farin ciki da godiya ga Allah da ya kawo ni wannan matsayi a wannan rana, muka ga wannan irin lokaci. Muna kuma roƙon Allah ya ida musu nufi, ya ba su ƙarfin gwiwa na yin wannan aiki. Shawarwari shine su yi haƙuri, domin aikin Allah sai an yi haƙuri. A duk wani abu da za su ji na ɓacin rai, to su daure su ci gaba, aikin Allah haka yake. Duk abin da za ka yi saboda Allah sai an zarge ka, sai an kushe ma, sai an ce kaza ga inda ka gaza. Saboda haka su yi haƙuri da wannan irin aikin, haka ya gada, sai an yi haƙuri.
To daga ƙarshe ne kuma muka ji ta bakin shugabar wannan ƙungiya na tsofaffin ɗalibai na wannan makaranta na Ihya'us Sunna, wanda ya nuna mana farin cikinsa musamman game da wannan taro da suka shirya.
Sunana Nazifi Abbas. Wannan ƙungiya ya fara ne daga mutum ɗaya zuwa biyu haka. Kasan kowane tafiya daga ganshi akwai mutanen da suke wato ainihin fara tunanin tafiyan kuma su assasa kuma su tsaya akan tafiyan don ganin an kai ga nasara. To wannan tafiya dai wata ne muna zaune ni da abokina Umar, sai muka ga ya dace mu haɗa wato ainihin irin wani zumunci tsakaninmu na tsaffin ɗaliban wannan makaranta, wato mu ga juna, a ɗan ci abinci, a ɗan yarha, a ɗan tuna da juna. To a lokacin ba zan manta ba, mun haɗu a Taraba Suya, muka zauna muka kira duka 'yan colleagues na 'yan ajin mu, muka zauna muka yi wannan taro. To daga baya kuma sai muka yi observing wannan makarantar ta daɗe kusan shekara 25 haka.
Zuwa 30. To akwai section section wanda za ga suna ɗan zuwa haka, kamar yadda mu ma muka yi tunanin mu ɗan ƙwarai kam. To dai sai muka ga akwai ɗalibai, tsoffin ɗalibai waɗanda suna zuwa su ma suna ɗan yin irin wannan taron haka. To sai muka ga a'a, me ya kamata mu yi wanda za mu haɗa su gaba ɗaya kan ɗaliban gaba ɗaya? Sai muka yi tunanin mu haɗa ƙungiya wanda muka sa mata suna coalition, wato gamayya. Wato wannan gamayyan ta ƙunshi dukkan wani ɗalibi inda kai tsohon ɗalibi ne. Wato sai muka yi tunanin mu haɗa ita wannan ƙungiya wanda za ta zama ita ce kamar uwar ƙungiya ga dukkan sauran section section.
To mu ma dai a nan za mu ce da fatan tsofaffin ɗalibai na kowane makarantu za su yi koyi da tsofaffin ɗaliban makarantar Ihya'us Sunna. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.